Rayuwa ba ta tambayar menene shirinka, rayuwa ba ta tambayar menene burinka, rayuwa ba ta tambayar menene farin cikinka. Idan lokacinka ya cika, komai naka zai tsaya cak a waje guda. A kwanakin nan akwai labari mai nauyi da ya girgiza zukatan mutane da dama a social media nan. Labari game da wani matashi mai suna Abu Bashir, wanda aka fi sani da Marketing Guru a harkar online. Matashi ne da ya sadaukar da rayuwarsa wajen koyarwa, faɗakarwa da nuna wa mutane cewa duniya ta cika da damarmaki, musamman a fage na online business. Ya kasance mai buri, mai himma, mai mafarki mai girma. Allah ya nufa ya yi aure, rana ɗaya tilo bayan aurensa rayuwarsa ta tsaya cak. Ba zan manta ba, kwana 2 kafin aurensa yake cewa sabon gida, sabuwar mota, sabuwar mata, sabon studio. Ya yi posting a Telegram nasa, wato zai shiga sabuwar rayuwa, sabuwar duniya. Ashe ba wannan duniya zai shiga ba, duniya ta asali, ma'ana gidan gaskiya zai koma. Daga ƙarshe, Abu Bashir ya rasu ranar 27 ga watan Disamba 2025. Ya rasu yana matashin da bai wuce shekara 28 ba. Ya rasu ba tare da bankwana ba, ba tare da ya cika yawancin burinsa ba. Darasi game da rayuwar Abu Bashir suna koya mana cewa kada ka gina zuciyarka gaba ɗaya akan gobenka, domin gobe ba alkawari ba ne, dama ce kawai idan Allah ya so ko kuma idan Allah ya baka. Dukiya, suna, mabiya, nasara duka ba sa hana mutuwa. Mutuwa ba ta bambantawa tsakanin mai kuɗi da talaka, ko wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Ka kyautata alaƙarka da Allah fiye da komai, domin a ƙarshe ba followers ba ne za su raka ka, ayyukanka ne kawai za su raka ka. Kada ka jinkirta wajen kyautata wa mutane, kada ka ce zan gyara gobe ko zan nemi afuwa daga baya, domin wataƙila bayan nan ba zai zo ba. Rayuwa aro ce, duk abin da kake da shi yau aiki ne kawai aka baka. Sako zuwa ga matasa: ka yi sharing, ka yi reposting wannan bidiyon wa mutane, abokanai, 'yan uwa. Ka yi aiki tuƙuru, ka yi mafarki, kuma ka yi ƙoƙari ka tabbatar da wannan mafarkin, sannan kuma ka nemi kuɗi. Amma kar ka manta da Allah, kar ka manta da iyaye, kar ka manta da kyautatawa, kar ka manta da riƙon amana da gaskiya, domin ba wanda ya san ranar ƙarshe. Abu Bashir ya bar duniya, amma darasinsa ne kawai ya rage. Wanda ya fahimta ya tsira, wanda ya raina lokaci zai koya masa hakan idan ya samu dama. Daga ƙarshe, Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, ya sa aljanna ce mu kuma. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.